Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 7. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda Binta Asanin Sanawiya take ta ci gaba da bawa Yarima Anwar labarinta da cewa shine babana ya bada ni muka taho, daga nan kuma ta yaba da hankalina ta naɗa ni babbar waziriyarta. A halin yanzu kuwa ba ta nan, ta yi tafiya ta tsawon shekara guda, kuma ba ta yi min izinin zuwa ko ina ba sai ƙasar ku. Ita ma ƙasar sai bayan mako biyu zan dinga zuwa ina duba lafiyar ku. Anwar ya ce, to yanzu ina labarin zobe na da ke wajenki, yaya aka yi kika same shi? Ta ce yadda aka yi na sami wannan zoben kuwa shine wata rana lokacin da ake yaƙin Kuburawa da ƙasar ku, na fito ina yawo wajen sulusin dare sai na biyo ta inda kake kwance. Daga nesa na hangi haskensa, da na zo sai na same shi a daidai gefen himfiɗarka tare da carbinka, duk sai na ɗauke na kuma cire nawa na sanya maka a hannunka na tafi da shi. Tun da aka yi haka ban sake ganin ka ba, sai wata rana na fito ina yawo sai na ga ƙanwarka, kuma na ga kamanninku sun zo ɗaya sosai lokacin da ta je shan iska lambu. Shi ne na mata dabarar da ta riskar da ni har gurinka. A duk lokacin da na yi tunanin zobenka yana wajenka, yana wajen nawa yana wajenka kuwa, sai in ji hankalina ya tashi, saboda na san na raba ka da na masoyiyarka, domin irin ƙaunar da Sanawiyatul Azamanin take yi maka ya fi son da nake yi maka. Domin ba kowace 'yar sarki ce za ta ɗauki zoben da mahaifinta ya ba ta ba ta ba masoyi ba, alhali ita ce ita aljana ce shi kuma mutum ne. Ina fata ka gamsu da wannan bayani nawa. Ya fasa ya ce na gamsu, amma ina son ki dawo min da zoben nan zuwa gare ni. Binta Hassanu Sanawiya ta ce ai wannan ya zama dole, sai mai abu da abinsa. Ta ciro zoben daga ɗan yatsanta ta miƙa masa, ya karɓa ya godiya, sannan ya roƙe ta ta yi masa alfarmar nata da yake wajensa. Ya kuma yi mata alƙawarin cewar in Allah ya dawo da shi lafiya zai ba ta zobenta. Anwar, ina za ka je kuma? Ya ce ai yanzu na fito ne domin shiga duniya neman ƙawar nan taki, wato ƙanwata Namratu Shari, wanda a halin yanzu tana hannun baƙaƙen aljanu da ke tsibirin Jinni. Ni kuma na ɗauki niyyar karɓo ta da izinin Allah. Ta ce haƙiƙa Allah ya fi komai, amma ina ganin da ka dangana wa Allah lamarin da ya fi da ya fi sauƙi. Anwar, akwai miyagun halittu a kan hanyarka, akwai dazuzzuka da kwazazzabai masu ban tsoro, wani dajin ma aljani da ka shiga aljani zai hallaka ka yake, aljani ma hallaka yake yi, balle mutum. Don Allah ka yi haƙuri ka koma gida ka huta. Anwar ya yi farat ya ce haba, in koma gida in yi me? In zauna a cikin iyayena mata baƙin ciki ya kashe ni? Ai gara in mutu ina can neman ta. Tafiya ai ƙarin ilimi ce. Ta yi juyin duniya akan ya haƙura, amma ina, Anwar ya ƙi ya haƙura. Daga nan ta juya ta tafi gurin dokinta, ta ciro wata ɗamara ta bashi, ta ce wannan ita ce gudun mawata. Ta ce amfaninta shine yanzu ka ɗaura ta a jikin dokinka ba za ta dame shi ba, balle kuma matuƙar dai tana jikinsa to ba zai gaji ba, ko da za ku shekara kuna tafiya. Sannan yunwa da ƙishirwa ba za su dame shi ba, kuma ko da cin wuta ne in dai tana jikinsa ka shiga da shi insha Allahu ba za ku ƙone ba gaba ɗaya. Bayan wannan kuma sai ta sake ɗauko wani irin takalmin fata irin na sarakai ta bashi, ta ce wannan shi kuma amfaninsa shine duk lokacin da ka gaji da zama kan doki, to idan za ka shekara kana tafiya a ƙasa ba za ka gaji ba, sai dai in ka yi sha'awar zama ko kwanciya. Kuma shine mafi gudu daga doki yayin da ka yi niyyar gudu. Kuma gudun komai gudun dabba kuwa za ka iya kamo ta in dai ba ta aljanu ba ce. Kana iya shiga wuta komai yawanta ba za ka ƙone ba, matuƙar dai yana ƙafarka. Duka abin da ya tsaya ka buge shi da ƙafa kuwa to sai ka lahanta shi. Allah sarki Anwar masoyina, za ka fara shiga cikin haɗarurrukan rayuwa kana ɗan ƙaramin yaro. Daga nan suka yi masa addu'a suka ɗauke shi, daga nan sai suka ƙetare da shi har tsallaken kogin Nahar Nurul Ensi. Daga nan ta ce iyakar nan ne Sanawiyatul Azamanin ta yi min izinin zuwa. Muna yi maka fatan alheri baki ɗaya. Allah ya ƙaddara saduwarmu. Suka rabu kowa yana kuka. Ko da ya sakarwa dokinsa linzami sai ya ji gaba ɗaya ya canza a kan da, har ma yana ganin kamar a bisa iska yake tafiya. Amma ya ga tafiyar kwana ɗaya Sai ya yi ta a cikin wuni duk da sallar da yake tsayawa ya yi a kowane lokaci. Ya nisanta gabarin kallon dajin da yake ciki, yana tafiya ba tare ba dare ba rana. Yana cikin wannan halin sai ya hangi wata baƙar guguwa ta taso tana ture duwatsu da bishiyu. Ya ga ta tasan masa haƙƙan, sai ya sassauta gudu ya sami jikin wata itaciya mai girman gaske. Ga ta kuma tana da sanyin inuwa, ya tsaya yana ganin ikon Allah. Ko da guguwar nan ta zo kusa da shi, sai ya ji an kwakwashe shi sama da shi da dokinsa, an yi watsi da su can gefe guda. Anwar ya tashi a gigice ya je duba dokinsa, ya ga ba abin da ya same shi. Daga gefensa kuma sai ya ga wani ƙaton dutse, ya ɗaure dokinsa don ya huta, shi kuma ya zagaya koma daga bayan dutsen inda bishiyar nan take. Da ya hanga sai ya ga guguwar nan ta kewaye bishiyar nan. Jim kaɗan sai ya ga a hankali tana raguwa, daga ƙarshe ta ɓace. Sai ya ga makekiyar fadar sarkin aljanu ta bayyana a wurin. Ya ga jama'arsu sai zuwa suke suna gaisuwa. Mamaki ya kama shi, yana cikin haka sai ya ji dokinsa ya yi haniniya mai ƙarfi. Nan da nan ya juya domin ya ga abin da ke faruwa. Ya je bai ga komai ba, ashe waɗansu aljanu ne suka zagaye shi suna son su ɗauke shi. Anwar ya zo bai ga komai ba, ya dudduba duk guraren amma babu wata alamar komai. Anwar ya aza wa dokinsa siddi ya hau, ya ci gaba da tafiya. Wajen kamar rabin sa'a da tafiyarsa, yana bisa hanya sai ya ji zobensa ya matse masa ɗan yatsa. Ga dukkan alamu wani abin tashin hankali yana biye da shi. Ashe aljanun nan ne suka je suka gaya wa sarkinsu cewa sun fa ga wani yaro da doki mai kyawun gaske, shi kuma ya ce su zo su tafi da shi. Ko da Anwar ya ji haka a hannunsa sai ya tsaya ɗaga hannunsa na dama mai zoben sama, ya ga fuskar zoben nan ta kalli bayansa. Nan da nan ya juya domin ya ga ko menene ne yake zuwa. Dan wani lokaci sai ya ga waɗansu aljanu sun fuskanto shi, suka zo ba su ce da shi komai ba. Suka zagaye shi. Daga can sai ya ga babbansu ya keto ƙasa ya fito. Ya zo gaban Anwar ya ce, kai yaro, daga ina kake? Wa ya gaya maka mutane suna shigowa wannan dajin? Wa ya maka izinin shigowa? Anwar ya dube shi ya ce, kai ɗan tsololo, da yau da gobe ai duk mulkin Allah ne. Tunda Allah bai hana mu yawo a bayan ƙasa ba, to babu wani shaƙi da zai zo ya ce zai mallake wani wuri. Aljani ya ce, ka ga lalataccen yaro zai kawo mana wargi. Ya fusata zai tasamma Anwar, ya yi maza ya zare takwabinsa wanda tsayinta ya kai misalin kamu guda. Tabɗijan, abin sai wanda ya gani. Ai ko da ya zare ta sai ya ga tsayinta ya ƙaru da misalin tsawon kamu biyu. Wani irin haske ya fito, nan da nan sai ya ga aljanin nan ya makance, ya sare shi da ita sai ya kama da wuta, nan take ya ƙone. Da sauran suka ga haka duk sai suka ɓace suka je suka sanar da sarkinsu. Shi kuwa Anwar da ya duba bayansa sai ya nemi kowa ya rasa, ya tsaya ya dubi takwabin nasa yana mamaki, domin wannan shine karo na farko da ya fara amfani da ita, kuma haƙiƙa ta yi masa yadda yake so. Ya yi wa Allah godiya, ya kaɗa kansa ya ci gaba da tafiya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.